'Yar talaka 'yar baiwa, ba duk mutane ba. 'Yar talaka bar kuka.
Baki shawara, magana ta gaskiya, wannan kwafar da na ga yayi, irin yaran nan ba su ne masu zare tsiduhu su karɓi wayan mutum. Abin da nake so da ke, a haƙura da wannan magana fatin nan, a yi da la'ila a masallaci da ishiriniya, a ci abinci, a karanta ƙur'ani, a kunshe ki aka yi mun ke.
Ah, haba sweetheart. Ka riga ka san fa na tara jama'a fa. Kawai ka bari aidinan nan. Ya kamata dai kawai ka bari aidinan nan.
Gani jikina ya ɗan yi sanyi. Irin wayannan yaran yanzu ne abun tsoro. Yanzu yanzu muka yi wasa ba, yanzu wannan kana ganin ka sai ya tare hanya, izare tsiduhu, ya ce ka baki wayarka. To yanzu wannan bikin a tara mutane a zuwa yi musu a can waya. To shikenan, a yi addu'a.
Kar ka damu, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Kai dai kawai mu je mu ta addu'a, ba abin da zai faru.
To shikenan, da haka abin da nake ta gaya miki kenan, a ɗan shiri da ki kula da kanki a gurin tafiya mota rana. Yanzu ga wannan 50,000 ne, sai ki ƙara ƙoƙari ku ɗan haɗa a yi abin da za a abin nan ɗinsa. Eh, amma ku kula yawwa. To shikenan.
Shikenan, kai ma ka ci wani abu, gaida gida.
Me nake gani? Me nake gani? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Me nake gani? Shi ke nan daga fitata? Za zo mun yi wannan la'ani? Da kwamfuta ta? Kai, don yanzu document ɗina gaba ɗaya ka kwashe? Kwamfuta wallahi ba zai yi ba. Billahi lazi wannan da shi yarinyar na tashi, wallahi su suka jawo mun wannan masifar. Billahi lazi ba zai yi ba.
'Yar talaka 'yar baiwa, ba duk mutane ba. 'Yar talaka bar
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba zai yi ba. Kai, bari zuwa kafa su kwashe mu. Inna lillahi, hakuna da ma. Na shiga uku. Inna lillahi. To billahi lazi wannan abu da aka yi mun, wannan tsinanne yarinyar da ta zo neman taimako ita ta yi mun, kuma wallahi ba neman taimako ta zo ba, kuma wallahi duk inda take sai na je na neme ta, kuma wallahi sai an damun ta komai na kuɗaɗe na, document ɗina. In ba haka ba sai na ɗaure, sai na ci mutuncin su. Ba zai yi ba wallahi, wallahi ba zai yi ba. Bara in kirawo 'yan sanda ma. Wallahi ba zai yi ba. Ofisa, wallahi azimin kaga abin da aka yi mun kuwa ofisa, nema ake ala'anta ni. Eh, wallahi ofisa ita nake zargi, wallahi wata yarinya ce nan ta zo daga jiya neman taimako na fita, wallahi jiya jiya nan, jiya jiya aka yi mun wannan abin. Da haka ofisa zan je gidansu, idan suka ƙi damun da kayana, wallahi ofisa zan sa ka zo ka tafi mun da ita, daga ita har yaron da ya zo nema mata taimakon ya kawo ta wajena. Na san shi, na san shi, ɗan unguwa ne, na san yaron. Wallahi ofisa, kuma ina gaya maka duk wani information ɗina da ka sani, ina sabon kamfanin da na saya kwanan nan, wallahi shine da document ɗin, kuma ga wasu daloli da na to da su zan cika wani business da na yi, shi ma ofisa duk suka wawashe mun. Eh, to shikenan, yanzu zan je gidan, zan je. Duk yanda ake ciki zan sanar da kai. Wallahi ba za ta sabu ba ofisa. Wallahi azimin in ba a damun da shi ba ofisa, wallahi wallahi sai na ga ƙarshen ta, sai na ga bayan ta. To shikenan ofisa, wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba, Allah ba zai yi ba.
'Yar talaka 'yar baiwa, ba duk mutane ba. 'Yar talaka bar kuka.
Mu nan ba ma sai da tsohon waya, sauro muke siyarwa.
Ka taimaka da Allah, ina mahaifiyata ce a kwance da ita a asibiti. Ana neman 150,000.
To, ba ma sai da sababbin waya da, amma dai ba matsala. Ko da yake, yaushe ka siya wayar? Yaushe ka siya wayar? Ya daɗe? Za ta taimaka a baki 10,000 tunda kin ce mahaifiyar ki ce ba ta lafiya.
10,000, 150,000 za ake nema za a yi mata aiki.
In san me gaba ɗaya nan in ka duba wayoyi nan babu sababbin wayoyi a nan. Ba ma sayin sababbin wayoyi saboda ke ce ma mun ce bari in taimaka da sayarwa.
Na taimaka. To ko ka aran 140,000 ɗin sai ka ban 10,000 in haɗa 150,000 aka yi mata aiki zan kawo maka.
Kin san me za a yi? An ƙara miki 5,000.
To sai ka ara min 35 ɗin ko 135 ɗin.
Gaba ɗaya fa na gaya miki ba ma sayan tsofaffin waya. Kawai an taimaka an ce ya ce wannan ne saboda kin ce kina cikin matsala.
Shi arziki kashi ne duk sanda ya bullo, to dole sai ka yi shi kowa na bai.
Baban gida, Abubakar, dan Allah ku zo. Yanzu shawara, tunda babanku ya riga ya tafi, kun ga ya bar mu ba kayan abinci. Yanzu abin da nake so da su, ba za a zauna haka ba. So nake ku je ku sayi fiyo wata a nan cikin tasha, ku fara sayarwa, kowa ya siya na 200 saboda kana da wayo, kana da hankali, gashi ku je ku siya, canjin ku dawo min da shi. Ba za a zauna a haka ba. Abin da aka samu ku kawo sai a girka. Allah ya albarka. Sai ku tafi.
Yar talaka yar baiwa ba duk mutane ba, yar talaka bar kuka.
Rikayya, sannu, ya gida, ya aiki? Rikayya, na ta kiran wayarki switch off. Na kira, na kira, ba ta shiga ba. Sai na ce bari in zo in ji ko lafiya.
Wallahi kaga ina ce ba ta da lafiya. Mun je asibiti an ce ana buƙatar 150,000. To babu, mun dawo gida. Shine nake son idan Allah ɗan taimaka mun ko aro ne fa zan baka. Ni zan samu a yi mata aikin nan daga ta samu sauƙi.
150,000, Rikayya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ina idan take?
Tana gida, mun dawo.
To, Rikayya, kin san dai 150,000 da yawa. Kin san yanayin yadda garin nan yake ciki. Ga yanayin abubuwan duk sun yi wuya. Amma bari mu gani. Insha Allah ko da a ce 150,000 ba su samu gaba ɗaya ba, in Allah ya da abin da aka samu, Rikayya, sai in zo miki magana. Sai in zo da kaina.
To ko rance ne dai dan Allah ka ranto ka bani, zan ba ka wallahi. Ai mata samu dai ai mata aikin nan.
Ba damuwa. Insha Allah Rikayya. Na gode. Zan duba in gani. Abin da aka samu zan zo ko in kira ki a waya.
Me yake miki ciwo mama? Kanki? To Allah ya kawo sauƙi ko? Sannu. Za ki kwanta? To. Sannu ko?
To ya kaga wannan gidan?
Abin da zan ce da kai, gida yayi, ka kyautata mu.
To dama saboda irin ku nake tana da irin wannan guri, amma ba za mu ɗora irin tsarin da muka yi da ku a baya ba. Gida biyu a hannunka duka kuɗin hayarsa ya kusa ƙarewa, ba ka saurin sabuntawa.
Wannan gida da kake kallo ba irin wannan abun da za mu ɗora a kai ba.
Wata 6 nake buƙata. Bayan aga abun da muka yi lissafi 30,000 kenan sai in baka. Wannan ba wani abu ba ne ba, afuwan din da za ka yi min kenan ba za a samu matsala ba. Ka san kwangila nake yi ne, idan na so na karasa kwangilan nan aka bani cikin kuɗi na, ba wani abu na da sai zai wuce.
To wannan kwangila tun kana farkon kama gidana kake cewa kwangila kake, kwangila kake.
Ka san harka ta kwangilan kwangila.
To gaskiya wannan in za ka iya biyan kuɗin shekara guda sai na baka.
A'a, ai na wata 6 na ce ma Alhaji, 30,000 kenan, ba 60,000 kace shekara ba.
Yawanci ni fa tsarin gidaje na ana taimaka mutum na bashi shekara ɗaya ko biyu. Ka duba irin manyan gidajen da nake yi, saboda irin ku fa na koma siyan ƙananun nan, amma kuɗin shekara ɗaya gagara bayarwa.
Haƙuri za ka yi mun Alhaji, tunda na gaya maka kuɗin nan 60,000 ya kama, amma 30 zan baka, wata 6 zan.
To ka san dai gida na gangare kuɗin hayar ka yana dab da karewa.
Ba wani matsala.
Kai ta bin kuɗi da tsilla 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 tsilla, ni ba haka nake buƙata ba.
Yanayin ne Alhaji, sai haƙuri, kai haƙuri Alhaji.
To ina kuɗin yake? Ba ni.
Yawwa, to gashi 30,000 kuɗin wata 6. Ya haƙuri Alhaji, wata 6 ina cika zan so in kama kuɗin nan, ni ba wani abu gida yayi.
Kai za ka yi fenti.
Abuwa, eh.
Kai za ka yi fenti.
Zan yi fenti na yadda. Ƙarasa filastan nan ta cikin yin fenti na yadda. Amma
Wai Malam Habu, zo mana.
Kwangila.
Wai iyalin naka za ka ɗibo ka dawo nan ko kuma ya na ganka da malum malam?
Amarya zan yi, amarya na yi. Kuma abin da nake so in gaya maka, kwangila ce nake yi ban ƙarasa ba. Don haka ma ka gaban abu ba, amma wata 6n nan ai na fa so gari. Amarya na sake. Eh.
To kwangilan nan ka daɗe kana magana kwangila kwangila. Babu komai. Wata 6 zan rubuta, ka zo ka karɓi takardar. Yawwa, to sai an jima.
Na gode.
Yawwa.
Na gode. Na gode.
Rikayya, wato
An samu kuɗin ne?
An samu, amma Rikayya ba su ba gaba ɗaya aka samu.
Sashen mutane da idanu
Babu irin buga-bugar da ban yi ba don in ga na samu kuɗin nan complete sun haɗu gaba ɗaya. To ban samu ba. Wallahi Rikayya, ba inda ban shiga ba, na yi kujiba kujiba, na yi buga-buga akan
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba.
To amma an samu ba gaba ɗaya ba ne. Wallahi Rikayya, haƙun Sani Indomi ya saka motarsa a kasuwa, shi ma ba shi da kokon dala. To ba akan kuɗin motar nan ba ne.
Zai ara maka?
Ya ce zai ara min, to ba a sai da motar tasa ba. Na ƙara zuwa gun nan gurin su Aligwaska, ya ce su taimaka min ko da a ce ƙarshen watan nan ne na ɗauki bashi na sai in ba su. Wallahi ba a samu ba kai, amma dai an samu wani abu.
Allah sa ko ya kai 100 ma, 100,000.
Ya mai jikin?
Sashen mutane da idanu suke kallo, bar duba rigar wani har kai margwalo.
5,000 ne Rukayya, ba yawa kuma.
Da ya bullo, to dole sai ka yi shi kowa na bai so
Da sauƙi dai za a ci, amma wallahi nan a kwance take, sai dai in kwanta in tashi.
Rukayya, in Allah ya yarda zan yi kujubar da duk zan yi, insha Allah zan samu ɗan ƙaro wani abu.
To, na ce ko arowa ka aro min aka yi maka aikin da samu sauƙi. Zan bayar wallahi.
Rukayya, wallahi tallahi har gurin sa Hafizu bana je farm center. Na ji gun Sani Igwe, an ce yana Ingila, ya ke dawo bai da Najeriya ba. Dama ba Allah nan da ya da Najeriya, na tabbatar zai iya taimako na domin ya saba mai taimako ne. Wannan ɗan siyasar ne Sani Igwe, wallahi da yana nan da zai taimaka mu. To baya na, an ce yana Ingila. Yanzu ya kike gani zan yi?
To, dama na sai da waya 15,000 ya taimaka isiya ta baka 20. To yanzu saura 130,000. Ni ka aro min ma, na ce ko kai baka samu ba, ka aro min ai mata aikin nan zan biya ka.
'Yar talaka 'yar baiwa, ba duk mutane ba, 'yar talaka bar kuka. Sashen mutane da idanu suke kallo, bar duba rigar wani har kai margwalo. Shi arziki kashi ne duk sanda ya bullo, to dole sai ka yi shi kowa na bai